Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce ta kashe sakataren Majalisar Tsaron Iran Ali Larijani. Hukumar Samar da Abinci ta Duniya ta gargaɗin za a iya jefa ƙarin mutane miliyan 45 cikin matsananciyar yunwa idan aka ci gaba da yaƙin Isra'ila da Amurka kan Iran. A Najeriya, bayanai na ci gaba da fitowa daga jihar Borno bayan harin da 'yan ta'adda suka kai birnin Maiduguri a daren jiya, inda gwamnati ta ce ta samu bayanan sirri da farko, amma 'yan bindiga suka shammace ta.
Ba yi tsammanin za su yi amfani da yara ƙanana ko keke napep su kawo wannan harin ba. Muna tsammanin za su yi amfani da motocin ɗiba itace, kuma irin wanda suke zuwa su yi a yawanci dai kamar suna amfani da mata masu hijabi da sauransu. Sun ɗan canja salo ne.
Har ila yau a Najeriya, hukumar rashin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta ce ta kama kayan maye da aka shirya amfani da su a yayin bukukuwan sallah a jihar Kano.
Mun yi ƙoƙari mun ƙaddamar da wani samame ne wanda muka sama suna Ramadan Mubarak, kuma mun taɓa wurare da yawa da muka san cewa ana irin wannan miyagun sha'ani. Mun kama fiye da kusan rabin ton na ƙwayoyi kala-kala.
To akwai duk waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma sai na fara da karanto muku labaran duniya. Kwanaki 17 bayan kashe jagoran addinin Iran, Isra'ila ta ce a yanzu ta kashe na hannun damansa Ali Larijani. Kafofin yada labaran Isra'ila sun ruwaito cewa an kai wa shugaban majalisar tsaron ƙasar hari ne a wani hari da aka kai cikin dare a wani gida da yake ɓoye.
Larijani was under US sanctions for his role in repressing
Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar kenan yake cewa Amurka ta sanya takunkumi kan Larijani saboda rawar da ya taka wajen murƙushe Iraniyawa, inda ta sanya ladan dala miliyan 10 ga wanda ya kashe shi, amma su sun yi hakan a kyauta. Isra'ila ta ce ta kuma kashe kwamandan dakarun sa kai na Basij Gholamreza Soleimani. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ya umarci sojoji da su ci gaba da farautar jagororin Iran. Inda ya ta tabbata, mutuwar Larijani za ta kasance babbar koma baya ga yadda Iran ke gudanar da yaƙin ta, sakamakon yadda ake kallonsa a matsayin mutum mafi mahimmanci a cikin gwamnatin. A gefe guda kuma, Iran na ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata a yankin. An sake kai wa babbar cibiyar makamashi ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ke Fujairah hari cikin dare, yayin da wani harin ya faɗa wata tankar mai da ke kusa. A Iraƙi kuma, ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza ya fuskanci hare-hare da jirage marasa matuƙa da rokoki daga wasu da ake zaton mayaka ne masu goyon bayan Iran. Farashin man fetur ya ɗan tashi na wani lokaci bayan da aka samu rahotannin cewa ba lallai ƙasashen Turai ƙawayen Amurka su taimaka wajen buɗe mashigin Hormuz ba. Hukumar Samar da Abinci ta Duniya ta gargaɗin cewa idan aka ci gaba da yaƙi a yankin Gabas Tsakiya har zuwa ƙarshen watan Yuni, tashin farashin kayayyaki zai iya jefa ƙarin mutane miliyan 45 cikin matsananciyar yunwa. Mataimakin daraktan hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya Carl Skau ya bayyana hakan a matsayin wani hasashen mai ban tsoro wanda ya ce zai kai matsalar ta yunwa a duniya zuwa wani mataki da ba a taɓa gani ba. Yaƙin ya janyo tashin farashin man fetur a duniya, inda ya ƙara tsadar sufuri da samar da taki da kuma noman zamani. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Majiyoyi daga sashen binciken gawarwaki na ma'aikatar lafiyar Afghanistan sun bayyana wa BBC cewa an kawo musu gawarwaki sama da 100 bayan hare-haren Pakistan na jiya Litinin. Rahotanni sun kuma bayyana cewa wasu daga cikin gawarwakin ko gane su ba a iya yi saboda raunuka. Gwamnatin Afghanistan ta ce an kai harin ne a asibitin kula da masu taɓin ƙwaƙwalwa. Sai dai ita kuma Pakistan ta nanata cewa ta kai harin ne akan abin da ta kira ma'ajiyar makaman 'yan bindiga.
Taliban government officials have said that there was no military facility near the site.
Wakilar BBC ta ce gwamnatin Taliban ta ce babu wani sansanin soji kusa da wurin da aka kai harin.
Shugaban Najeriya ya umarci manyan hafsoshin tsaron ƙasar su gaggauta isa birnin Maiduguri na jihar Borno, inda aka kashe aƙalla mutum 23 a harin bama-bamai a jiya Litinin. Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da harin, inda ya bayyana su a matsayin muggan ayyukan 'yan ta'adda a ƙoƙarin su na sanya tsoro a zukatan al'umma. Jami'ai sun ce an samu fashewar abubuwan ne bayan da sojoji suka daƙile wani hari da wasu da ake zargin mayaƙan IS ne suka kai a wani sansanin soja da ke kusa da Maiduguri. Rundunar sojan Najeriya ta gargaɗin barazanar karuwar hare-hare a yankin arewa maso gabas a wannan lokaci na ƙarshen watan Ramadan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe shugaban majalisar tsaron ƙasar Iran Ali Larijani a wani harin da aka kai cikin dare. A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai aka ga babban jami'in tsaron na Iran a bainar jama'a yana halartar tattakin ranar Kudus. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun rawaito cewa an kai wa Ali Larijani hari tare da ɗansa a wani gida da suke ɓoye a ciki. Isra'ila ta kuma ce ta kashe kwamandan dakarun sa kai na Basij, Gholam Reza Soleimani. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kawar da Larijani, kuma da shi da Firaminista sun umarci sojoji da su ci gaba da farautar shugabannin Iran.
ראש הממשלה בנימין נתניהו ואני הנחינו את צה"ל.
Ni da Prime Minister Benjamin Netanyahu mun umarci rundunar IDF da ta ci gaba da farautar shugabannin gwamnatin Iran, su kuma ci gaba da sare kan macijin tare da hana shi sake tsirowa.
Shi dai Larijani tsohon mai shiga tsakani ne kan batun nukiliyar ƙasar, kuma makusanci ne ga marigayi jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe a ranar farko ta yaƙin. Bayan kashe Ali Khamenei, rundunar ta IDF ta ce Larijani ya ci gaba da aiki a matsayin jagoran gwamnatin Iran, kuma ya jagoranci yaƙin da take da Isra'ila da sauran ƙasashen yankin Gulf. A halin da ake ciki kuma, Isra'ila ta ce ta tura karin dakaru zuwa kudancin ƙasar Lebanon yayin da take ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa kan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Ta kuma ce an kai hari kan wuraren da Hezbollah ke da iko da su a birnin Beirut. Mazauna babban birnin ƙasar da sun ba da rahoton fashewar abubuwa masu ƙarfi a cikin dare. Tun da farko dai manyan ƙasashen Turai huɗu da Canada sun buƙaci Isra'ila ta nuna sassauci a Lebanon, suna masu cewa amfani da dakaru wurin kai hari ta ƙasa zai haifar da mummunan bala'in jin ƙai. Gwamnatin ƙasar Lebanon dai ta ce sama da mutane miliyan 1 ne suka rasa matsugunansu sakamakon har-haren na Isra'ila.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. Idan muka je Najeriya, bayanai na ci gaba da fitowa daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar bayan harin da 'yan ta'adda suka kai birnin Maiduguri tare da tayar da bamabamai uku a sassa daban-daban a yammacin jiya Litinin, lamarin da sanadiyar mutuwar mutane da dama. Tuni kuma hukumomin ƙasar suka fara ɗaukar matakai kan lamarin, inda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya umarci hafsoshin tsaron ƙasar su tattara su tafi birnin da harin ya faru domin inganta tsaro da kuma daidaita lamura. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Harin na bama-bamai da aka kai birnin Maidugurin dai ya hallaka mutane sama da 20, yayin da sama da 100 suka jikkata. Tuni gwamnatin ƙasar ta nuna takaicinta game da faruwar lamarin tare da yin Allah wadai, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga hafsoshin tsaron ƙasar da su tafi jihar ta Borno domin ɗaukar matakan da suka dace. Shugaba Tinubu, wanda yake kan hanyarsa ta zuwa Birtaniya domin amsa gayyatar Sarki Charles, ya miƙa ta'aziyya ga waɗanda lamarin ya shafa tare da shan alwashin ganin bayan 'yan ta'addan. Rundunar 'yan sandan jihar ta Borno dai ta ce ta tattara alƙaluman mutanen da suka rasu da ma waɗanda suka jikkata. Ga ƙarin bayanin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Nahum Kenneth da mun.
Ya kai mutane 23 wanda mun samu cikakken information cewa sun rasu, da kuma akwai mutane guda 108 wanda suka ji ciwo a cikin wannan incident ɗin. Amma bayan haka kuma akwai police EOD team wanda suka a ƙarƙashin directive na shi commissioner 'yan sanda na jihar Borno, wanda ya ba da umarni musu akan cewa su fara clearance operation wanda jiya da dare suka yi don su duba ko akwai irin ko secondary device a wurin. So bayan haka kuma ana kan patrol a cikin birnin Maiduguri, kuma muna kan bincike mu samu ya aka yi wannan incident ya faru da kuma su ne suka yi wannan incident ɗin.
Gwamnatin jihar ta Borno dai ta ce ta samu bayanan sirri tun kafin faruwar lamarin, amma kuma 'yan ta'addan sun mamaye su. Farfesa Usman Tar shine kwamishinan tsaro da yaɗa labarai na jihar.
Ba yi tsammanin za su yi amfani da yara ƙanana ko keke napep su kawo wannan harin ba. Muna tsammanin za su yi amfani da Wato motocin ɗiba itace wanda suke zuwa daji wanda ake kira kurkura, dai manya-manyan motoci, kuma irin wanda suke zuwa sai a tare yawanci dai kamar suna amfani da mata masu hijabi da sauransu. Sun ɗan canja salo ne gaskiya. Kuma ban da wannan, sun kawo hari ba iyaka, ba ta lissafi iya hari da aka kawo, kuma an mayar su, an yi magani su. A wannan shine wani salo ne suka canja, suka dan samu galaba. Amma yanzu an doki mataki. Misali, kowanne keke napep da an gani yanzu za a tsayar a yi bincike. Kuma ban da haka an hana mutane taro saboda shan ruwan iftar da taro dai haka, kowa ya je gidajen shi ya yi al'amuran shi. Taron nan dai ya abu na hana. A masallaci kuma jama'a an ga musu su yi sallah a masallacin da ke kusa da unguwansu.
A 'yan kwanakin nan dai 'yan ta'adda na ci gaba da kai har-hare a Najeriya, inda ko a cikin makon nan an ruwaito cewa wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari kan wani sansanin soji da ke yankin Ajilari a wajen birnin Maiduguri na jihar ta Borno. A makon da ya gabata ma ministan tsaron ƙasar Christopher Musa ya gayyaci hafsoshin tsaron Najeriya zuwa wani taron gaggawa. Shugabannin tsaron dai sun ce tuni suka yanke shawarar sauya dabarun yaƙi, yayin da shugaban ƙasar ya ba da umarnin a gaggauta samar da sabbin kayan aiki domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, hukumar hana da miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ce ta kama rabin tan na kayan maye a cikin wannan watan na Ramadan da waɗanda aka shirya amfani da su a yayin bukukuwan sallah. NDLEA ta ce ta kama ƙwayoyin ne da waɗanda ake zargin dilolin ƙwayar ne a unguwanni da dama da tashoshin motoci daban-daban da ke jihar Kano ƙarƙashin wani samame da suka yi wa lakabi da Ramadan Mubarak. Dahiru Lawan Yahaya shine shugaban hukumar, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Kamar dai da mutane suka saba, 'yan shaye-shaye sukan yi amfani da wannan damammaki na bukukuwa da kuma salloli da ake yi su yi lalata irin nasu na shaye-shaye. To saboda haka muka baza koma da kuma ƙoƙarin bincike, to shine ya kai mu ga lalubo wa'annan kuma da kuma kama su da kuma ƙwato wa'annan miyagun ƙwaya daga hannun miyagun mutane a lunguna da yawa na wannan jiha. Mun yi ƙoƙari mun ƙaddamar da wani samame ne wanda muka sama suna Ramadan Mubarak, kuma mun taɓa wurare da yawa su unguwa Badawa, cikin gari, tashar Rimi, tashar Rami, duka nan wuraren da su Ƙofar Mata har da Research, duk wa'annan area ɗin muka tattaɓa inda muka san cewa ana dandazon jama'a ana irin wannan miyagun sha'ani.
To kamar ya yawan waɗannan kayan miyagun ƙwayoyi da kuka kama?
Eh to kamar yadda ka gansu yanzu dai a kamin da muka yi mun kama fiye da kusan rabin ton na ƙwayoyi kala-kala daga tabar wiwi zuwa kwalaben codeine da kuma ga pregabalin da sauran dai miyagun ƙwayoyi. Mun kama ya kai kusan kilogram 500.
Akwai waɗanda kuka samu nasarar kama waɗanda ake zargi su ne suke da ta'ammali da kayan?
Akwai wanda aka kama ake zargin su ne diloli masu kawowa, kuma yawancinsu da an caje su, an rubuta takarda za mu ga gurfanar da su gaban kotu. Wasu ma mun riga mun gurfanar da su, wasu kuma ma mashaya ne kawai su wayannan mun ƙoƙari mu gyara musu, nusar da su matsalar shaye-shayen da kuma ƙoƙarin dawo da su cikin al'umma bayan muna ganin kamar sun fahimci illar shaye-shayen.
Kamar yanzu wane ƙarin matakai kuke ɗauka wajen ganin cewa wannan biki na sallah da za a yi wajen kakkaɓe jihar Kano daga masu haɗa irin waɗannan miyagun ƙwayoyi kuma suna ta'ammali da su?
Eh, muna ta ƙoƙari mu shiga lungu da saƙo, kuma mun baza koma ko ina muna neman bayanai da labarai, sannan kuma muna haɗa kai da masu unguwanni da masu ƙasa da kuma masu hannu da shuni su taimaka duk inda suka ji labarin wa'annan miyagu su sanar da mu, kuma za mu azama mu je mu tabbatar da cewa mun daƙile wa'annan abubuwa. Kuma alhamdulillah kwalliya na biyan sabulu, don ko a yau ma wasu ƙungiyar sun zo musamman suka zo su godiya akan irin abin da aka taimaka musu da shi na wajen kame da irin wannan bayan sun ba da labari mun je mun kama mutane.
Dahiru Lawan Yahaya kenan, shugaban hukumar NDLEA a jihar Kano.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.